Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau ga shi nan, yau muna 18 ga watan January 2025. So insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. Za mu yi trading ne based on expansion kamar yacce muka saba. So muna fatan Allah ya sa mu samu opportunity. Yes. Yes. Mun shiga nan. Definitely. Saboda yanayin yadda muka ga wannan candle ɗin yana moving, sannan mun samu expansion ɗinmu yau, kaga insha Allah mun samu trading da wuri. Sai da muka bari ya ɗan sauko ƙasa tukun. Sannan yau mun samu trading da wuri. So insha Allah yau za mu ɗan yi bayani cikakke game da trading na expansion da kuma ma engulfing zone insha Allah. So ka gani? Abin da ya sa muka yi wannan trading ɗin shine, na farko abin da za ka duba, kaga yau cikin minti 1 muka samu opportunity. Bari ka ga. Dalilin yin wannan trading ɗin shine, kaga na farko nan za ka zana, na farko ma kenan. Duk lokacin da za ka yi ta samun expansion, za ka yi ta samun riba insha Allah. Shi dai kawai idan ya maka na farko dai kafin ka fara shiga trading na farko. Yanzu ka ga wannan candle ɗin da wannan, sorry, bari in sa maku kala wanda zai yauwa. Kaga da wannan candle ɗin da wannan candle ɗin, wa'innan kandilan guda uku na farko kenan, da wannan jan, da wannan, da wannan. Shi wannan wick ɗin candle ɗin gaba ɗaya, wa'innan candle ɗin guda biyu sun yi engulfing na wa'innan kandilan. Ka fara samun higher high kenan. Sai na biyu, har yanzu ba za ka yi trading ba, da wannan red candle ɗin da wannan red candle ɗin, sai suka yi breaking wa'innan kandilan da wa'innan kandilan, saboda sun ya riga ya fara higher high. Sai aka samu me? Aka samu lower low. Kaga na biyu, har yanzu ba za ka yi trading ba. Sai me? Yanzu kuma abin da za kake so a maka breaking higher high na wannan da wannan. Kaga sai wannan candle ɗin da wannan candle ɗin da wannan candle ɗin, sai suka yi me? Suka yi breaking na higher high na wa'innan kandilan. So kaga me? Ka samu higher high, ka samu lower low, sai ka samu me? Higher high. To a nan ne za ka yi trading. Amma sai ka duba ka gani, a nan wurin ba za ka yi trading ba saboda me? Market ɗinka slightly uptrend ne. Ka gani? Ko da mun zo irin nan wurin, mu ba za mu yi trading a nan ba saboda me? Za mu yi against trend ne. Ka duba, ga 100, ga 50, ga 20, 200 yana ƙasa. To amma da muka samu market ya zo nan, da ya zo nan two deviation, ya ƙara mana breaking wannan lower low ɗin. To nan still ma nan ma buyers za su shiga. Mun zo two deviation kuma wick candle ne, saboda yana da wick sama da ƙasa. Kuma market ya zo mai overbought area, two deviation, sannan bai mana gap ba. Shi yasa da muka bari yayo ƙasa sai muka tafi da buyers. Ka gani? Entry point dai ya yi 7 namu. So nan ko da zai zo maka nan, in ba dan against trend ba, idan ya zo ya ƙara breaking wannan higher high ɗin, nan ma za ka tafi da sellers. So shi kenan kawai abin da ake buƙata. Kaga nan ka samu engulfing na ɗaya, ka samu engulfing na biyu, ka samu na uku, kaga na huɗu.
Sai ka tafi da sellers. Amma bai maka ba, in ya ƙara engulfing na biyar, still sai ka tafi da buyers. Shi kenan kawai expansion. Shi kenan kawai expansion. Yauwa. Sai magana na kun san expansion da engulfing zone kusan abu ɗaya ne. Sai dai bambancin kaɗan ne kamar yadda nake gaya muku. Idan ya kasance shi engulfing yana closing ne a cikin zone, sai market ya juya ya reversing. Shi kuma expansion muna jiran breakout ne, complete breakout na engulfing, sannan sai muyi trading. To amma yanzu kaga wannan, koda wannan candle sun koma nan sun yi breaking higher high, ya zama invalid saboda ya maka green candle a tsakiya nan. So wannan zai iya ɓata maka rawar gani. Sannan kaga ga major uptrend, shi yasa kawai muka tafi da buys ba tare da wani taraddadi ba. So bari mu je mu gani. Yanzu kaga wannan shi ma wannan expansion ne, ka gani? Ka samu higher high, ka samu lower low, sai ka samu mai higher high. Ga yana ya ɗan yi da wick ɗin wannan green ɗin ya ɗan yi breaking. Kun san na gaya muku idan kana ranging market, ko da da wick ne yakan yi aiki. Kaga sai ya yi mai, sai market ya juya. Shi kuma process of elimination, abin da ake nufi da process of elimination, ko bari mu fara magana akan engulfing. Yau bari mu fara magana akan engulfing. Duk lokacin da za ka yi trading na engulfing, yana da kyau ka nemi ranging market. Ko da expansion ne ma yana da kyau ka nemi ranging market. In ba za ka nemi ranging market ba, to ka nemi irin opportunity kamar wanda na yi trading a yanzu, wanda na bi major trend ne, major trend ɗina uptrend based on EMA. So sai na yi buy a support in uptrend. To a irin wannan ne za ka nemi opportunity. Amma idan ranging ne, za ka yi sell on resistance in downtrend, buy on support in uptrend a ranging market. Shi yasa suka fi daɗi a ranging market. Za ka iya buy, za ka iya sell, ba ruwanka, baka against kowane trend. Yauwa. So me yasa market yake, za ka ga market yana baya juyawa a engulfing zone? Abinda ake magana kenan. So let's assume nan wurin. Yanzu ka ga misali, ko da yake nan kusan consolidation ne, ina so mu je ranging markets. So yanzu kaga misali, yanzu nan kaga market ɗinka yana maka higher high, higher low. Bari mu samu inda market yake ɗan yin trending a ranging market yake da direction. Yauwa. To yanzu kaga misali, nan ma dai duka consolidation ne. Saboda duk baya kai zone. Yauwa, to bari mu yi amfani da nan. Kaga nan engulfing ne, bari mu zana ka gani. Kaga nan engulfing ne, ka gani? Sai ka zana, za ka zana nan wurin da nan. So idan ka zana zone ɗinka a nan wurin, ya danganta da market yanayin yadda zai zo maka. Duk da cewar mai nan strong downtrend ne, amma daga nan za ka ga market ya wannan. Duk lokacin da market ya dawo maka a nan wurin, in ya fara maka pattern daga two deviation kuma yana kusa da wurin, to gaskiya sai dai ka bari ya yi breakout. Amma yanzu kaga ai da market ya dawo nan, kaga da ya closing a ciki, kaga buyers sun shiga. Ka gani? Ba a san in ka zana zone immediately market ya dawo wurin. Yana fara yin Wannan kawai ya dawo wurin. Ba a son irin haka nan. An fi so me? Idan kai zana key level ɗinka, ya kasance market ya ɗan yi tafiya sai ya dawo wurin. Shi gaskiya engulfing zone ya fi buƙatar haka. Ka gani, nan ma zone ne, nan ma zone ne. Ka ga nan zone ne. Saboda me? Wannan 1, 2, 3 sun yi engulfing ɗin wannan candle ɗin. So market ya dawo nan, consolidation area ne, shi yasa da ya dawo kaga sai market ya juya, saboda mai consolidation area ne. Nan ma still zone ne a nan sama. In ka zana, ka gani, kana ranging market. Yauwa, kaga wani zone ɗin mai kyau. Ka gani? Amma da ya dawo sai da ya maka ɗan break, little break out. Kai mai trading engulfing zone, kaga kai ba ruwanka da wani cewar nan bai maka lower low ba, saboda mai kana typical ranging market. Nan wai za ka ce mu za mu expansion, kaga za mu ce wannan bai yi mana lower low ba saboda bai yi breaking wannan wick ɗin ba. So don haka mu ba za mu yi trading a nan ba. Kai kuma da kake trading na engulfing zone, idan ya zo maka nan, idan ya zo maka zone ko ya maka closing, za ka yi trading ɗinka. Amma kaga wannan bai da rejection, wannan kuma yana da rejection. Sannan wannan da zai buɗe, kaga ya yi gap up, shi kuma wannan sai ya buɗe exactly. So wannan kenan a taƙaice na engulfing zone strategy. So duk lokacin da za ka yi trading, ka nemi me? Ka nemi ranging market, ya fi daɗi. Ka gani, nan ma sai ka ce ga zone ɗinka, sai ka ce ga zone ɗinka. Ɗan wannan candle ɗin da kake gani, kaga zone ɗinka, market da ya zo sai ya closing above. Amma da market ya closing a ciki fa, kaga market sai ya juya. Sannan ka samu three white, three black cross. Za ma ka iya zana a hannun ɗin, za ka iya zana har wannan kan wannan candle ɗin, saboda wannan kusan candle ɗaya ne. A in ka duba za ka ga process of elimination ne. Yau wannan shine process of elimination, saboda wannan bai yi breaking na lower low na wannan candle ɗin ba. So wannan one candle ne, kaga market da ya closing a ciki, wannan sai maka gap down. So kaga za ka rabu da shi. Amma da ya maka gap down ya ƙare fa, ya maka rejection, ya zama weak candle. Amma wannan strong candle ne, yana da wick ne kawai a sama. Ka gani, buyers suka yi gap up, sai market ya juya duk da haka. Amma kai ba dole ba ne sai ka yi wannan trading ɗin, saboda kiyaye kuɗinka. Yawwa, so wannan shine shi process of elimination. Akan same shi ne idan market ya gaza breaking na lower low ko na higher high. Shine haka, market ɗinka na tafiya haka, sorry, market ɗinka yana tafiya haka, yana tafiya haka, ka gani, yana tafiya buyers. To sai ka samu wannan buyers ɗin da suka buɗe sai suka yi haka, suka gaza breaking wannan candle ɗin, misali suka gaza breaking higher high. Ai kaga wannan gaba ɗaya, wannan ya yi breaking higher high na wannan, wannan ma haka ya yi wannan, wannan. So wannan sai ya gaza breaking. To wannan yana nuna maka process of elimination, wato losing momentum, da yiwuwar me? Da yiwuwar market ɗinka zai juya a nan wurin. Amma ya danganta shi ma, idan bai maka gap ba, ko kuma me yanayin kandilan ta yaya suka zo, wane irin pattern kake da shi a ƙasa, wane irin kalan market kake da shi, uptrend ne ko downtrend ko kuma ranging market. So duk irin wannan su ne kawai mutum zai tsaya ya duba, sai ya san wane irin trading ya kamata ya yi. Yauwa. So ina ga nan za mu dakata insha Allahu. Sannan Next week da wuya gaskiya in zan samu, saboda zan ɗan yi busy gaskiya zuwa next week. Ba lallai in ringa trading akai akai ba kamar yadda kwanan nan nake ɗan samun dama nake yi. So na gode, sai anjima. Allah ya taimake mu ya bamu nasara.